Da mutanen cikin ta Makkan gaba ɗaya ta kake so a yi da ita? Ɗa'ifar ya kake so a yi da ita? Ga mala'ikan duwatsu nan, in ka ce a yi ruwan dutse a Makka, Makka ta tashi aiki, ko ƙwaro ba zai fita ba yau. Ɗa'ifa in ka ce a yi ruwan dutse yau ɗin nan, ba wanda zai fita Ɗa'ifa, duka za a shafe su a duniya. Manzo Allah ya ce wa inni la arju an yakhruja min aslabihim man ya'budu Allah wa la yushrik bihi shay'a. A ka ai Nuhu na cewa ai shi ko annabi rahmatul lil alamin ya ce ka ai ban yadda ba. Shi yasa wanda yayi wannan aiki, irin tausayin da manzon Allah ke mana, wa sai an zo an godo da kai an ce ka zo ka tare ka gode wa Allah na samuwarsa, ka Allah ya sa ka yi, ka je ka zauna mu zami. Akwai rashin hankali a ce maulidinsa ka zo kana sukan maulidinsa. Me manufar maulidinsa? Shine murna da samuwarsa. Me annabi bai mana ba? Shekara 3 manzala alaihi salatu wasalam aka aiko shi, aka ce ya bayyana, afwan, ya bayyana sakonsa, fasda abi matumar wa arid anil mushrikina inna kafainaka al mustahzi'in. Tunda ya fito yayi wannan, bai ƙara sukuni a garin Makka, bai ƙara baccin daɗi ba. Suka tasa shi baya bacci, yawon wa'azi, ba shi rumfan kasuwa, ba shi cikin gari, yana wa'azi alaihi salatu wasalam. Yayi nan, yayi nan, wani wajen ma in yaje zagin shi ake yi. Ya dawo gida ya kama kuka. Allah ya ce ya ayyuhal mudassir qum fa anzir, ba bacci za ka yi ba. Ya fa fita ne fa an zage shi, ya dawo ya kwanta yana kuka. Allah ya ce to yanzu za a fara aikin ma, qum, tashi, fa anzir, fita dai kai wa'azin. Haka ya sake fita, haka yake zuwa yana wa'azi lungu lungu. Da aka yi shekara 4 sai wani abu sai faru, sai aka samu yankewan wahayi. Ka san yankewan wahayi ba ƙaramin azaba ba ce ga annabin Allah. Bai jin wani sako daga Allah sai da aka yi kwana 40 a haka. Kafiran Maka suka ji shiru, ba ƙara jin manzon Allah ya karanta wata sabuwar aya ba. Sai Ummu Kabe, matan Abu Lahab, tana zagayawa cikin gari tana cewa ai ma Allah nashi ya kishi ya baya turo mai wannan shedanin nan, wai Jibril ne shedani. Kwana 40 manzo Allah ya shiga wata irin kunci a rayuwa. Sai da Aisha ta ce, annabi na bata labari, ta ce yake ce mata, Aisha, sai in tashi in je tsoro ruwan dutse in ji ma ko in faɗo ne in mutu in huta. Nan ina jin azabar rashin jin sako daga Allah, ga kuma azabar maganganun mutane kuma a cikin gari, ya zan yi? Sai ya ji kawai kamar ya je faɗo daga saman dutse. Ya ce sai ya je ya hau tsoro ruwan dutse, sai ya faɗo, sai Jibril ya bayyana masa, ya ce ka yi haƙuri ya Muhammadu, har yanzu Allah na cikin kulan shi da kai, maganan wahayi ka yi haƙuri. Ana nan cikin wannan hali, ranan nan kawai sai ga Allah ya turo mashi da sura kaco kan. Allah ya ce wadduha, ko in ce wadduhi, wallaili idza saje, ma wadda aka rabbuka wa ma qali, wala lakiratu khairul laka min al-lule, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, alam yajidka yatiman fa'awa, wa wajadaka dalan fahada, wa wajadaka a'ilan fa'agna, fa amma al-yatima fala taqhar, wa amma as-sa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis ya rasulullah. Allah ya ce wadduhe, na rantse da sa'ad duha. Wasu malaman suka ce a'a, hasken fuskan manzon Allah. Allah ya ce na rantse da hasken fuskan ka ya annabi Muhammadu. Wallaili idza saja, na rantse da dare lokacin da ya juya baya sa. Ma wadda aka rabbuka, ka ji rantsuwa biyu, wadduhe wallaili idza saja. Sai Allah ya ce ma wadda aka rabbuka, ubangijinka bai taba barinka ba. Ba sun ce ubangijinka ya baka ba? To wallahi ni ban taba barinka ba. Wa ma qala, sun ce ubangijinka ya ƙi ka, ni ban taba ƙinka ba ya rasulullah. Sai wahayin sai ya tsaya daga nan. Da wahayi ya tsaya, manzo Allah sai ya ji daɗi, ya ji daɗi, ya ji daɗi. To sai bayan kwana 3 sai ƙara shiga kuma cikin damuwa, har yana zubar da hawaye a cikin gida. Allah sai sake turo mala'ika Jibrilu. Jibrilu, me yasa habibi na kuka?